Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin ɗan fari wallafar matar Sayyadi. Kicibis ta yi ta tsaya tana ƙare masa kallo. Wasu hawaye masu zafi na kwaranyowa daga idanuwanta. Duk da yayi girma, yayi tsayi, ya kuma ƙara kyau. Ba za ta manta fuskarsa ba ko kuma ta kasa gane kamanninsa. Duk da irin shekarun da za a ɗiba ba su ga juna ba. Baki na rawa tana matsowa a hankali ta furta, "Ahmad, Ahmaduna, kai nake gani a gabana." Ta karasa maganar daidai lokacin da ta isa gabansa tana shafa fuskarsa. Hannunta ya riƙe yana jin kamar ya kurma ihu ko kuma ya fashe da kuka. Ya furta, "Ni ne Inna Abu, Ahmad ɗinki ne a gabanki, ni ne Ahmad na zo gare ki." Yana karasa faɗin haka muryarsa cike da rauni yana ƙoƙarin fashewa da kuka. Fauziya da tun fitowar Inna Abu ta biyo ta a baya ta laɓe a soran gidan tana ƙarewa Ahmad kallo. Domin labarinsa ta haddace shi tsafa cikin kwakwalwarta, domin babu ranar da ta fito har ta faɗi Inna Abu bata ambaci sunansa ba. Wani irin runguma Inna Abu ta yi wa Ahmad tana wani irin kuka kamar ranta zai bar jikinta. Shi ma Ahmad ɗin tun yana riƙe zuciyarsa da danne kukansa bai san lokacin da wani irin kuka ya kubuce masa ba. Hannunsa Inna Abu ta kama ta ja shi cikin gidan, ko lura da Fauziya da ke laɓe a soro tana kuka ba ta yi ba, saboda gaba ɗaya hankalinta yana kan Ahmad ɗin. Har ɗaki ta kai shi, ruwa ta kawo masa na cikin randa mai sanyi, sanin ta kuma fita da sauri ta zazzago masa alalan gwangwanin da bata jima da gamawa ba a cikin ɗan China, ta zuba masa manja da kuma yaji. Sanin ta dawo ɗakin ta aje masa, ta kuma ta sa shi a gaba tana hawaye tare da faɗin, "Ahmad, ci abinci ka huta kamun kowace magana ta biyo baya. Ci abinci Ahmadu na, idan baka ƙoshi ba zan ƙaro maka." Saukowa ƙasa Ahmad yayi, kasancewar da akan kujerar katako yake zaune. Tankwashe kafa yayi tare da zubawa alalan idanu, sai ya ji yawunsa ya tsinke domin rabon da ya ɗanɗana abincin Inna Abu yau shekara 18 kenan. Wasu hawaye ne suka zubo masa daga idanuwansa, bai san lokacin da ya cire cokalin da ta sako masa ba, ya saka hannunsa a cikin kwanon ya soma gutsuro alalan da zafinsa yana sakawa a baki. Kamin ya haɗiye wani yake saka wani a baki yana kuma kuka. Hannunsa Inna Abu ta riƙe tare da saka hannunta cikin kwanon ta gutsuro alalan ta saka masa a baki tana mai girgiza masa kai alamar ya ci a hankali tana nan kusa da shi. Buɗe baki yayi ta saka masa alalan, hakan yayi daidai da zirarowar ruwan hawaye daga idanuwansa. Shi ma gutsuro alalan yayi tare da kaiwa bakinta, babu musu ta buɗe bakin ya saka mata, ta shiga taunawa tana murmushi. Cikin zuciyarta kuwa addu'a take yi, Allah ya sa kada tashi daga mafarkin da take yi har abada. Allah ya sa da gaske Ahmad ne a gabanta, domin gani take yi kamar mafarkin da ta saba yi ne. Zaman da Fauziya ta yi a gabanta ba kuma tare ta sani ba ta matse kafafuwanta ya saka ta tabbatar ba mafarki take yi ba domin zafin da ta ji. Jawo Fauziya ta yi jikinta tare da nuna Ahmad da hannu tana faɗin, "Fauziya, kin ga yayinki da kullum nake baki labarinsa, kin gan shi zaune a gabana." Jijjiga kai ta yi tare da faɗin, "Eh inna, na gan shi, gashi nan kina bashi alala a baki." Wani irin rufe idanu Inna Abu ta yi tana mai jin wani irin farin ciki yana ziyartar ta. "Alhamdulillah, Allah na gode maka, Ahmad ya dawo gida." Ta karasa maganar tare da fashewa da kuka tana ƙara rungume Fauza a jikinta. Ahmad kallon su yake yi cike da sha'awa domin ko makaho ya shafa ya san wannan yarinyar da bata wuce shekaru 17 ba diyar Inna Abu ce. Komai na Inna Abu ta ɗauko, idan ka cire rashin tsawo da kalar fata ba za ka kira ta gajeriya kai tsaye ba, haka kuma ba za ka ce mata doguwa ba. Tsaka-tsakiya ce ita, sannan tana da duhun fata amma ba sosai ba. Irin wankan tarwaɗan nan ne, sannan kuma tana da wushirya na Inna Abu. Hatta tawadar Allah da ke gefen kuncin Inna Abu akwai shi a kuncin Fauza. Kuma gaban goshinta cike yake da gashi kuma kwantacce, ba ta da tsayi irin can ɗin nan, amma kuma in yatsunta na hannu da na kafa dogaye ne. Daga kallo ɗaya zuwa biyu Ahmad ya gama ganin kamannin Inna Abu a jikinta, wanda lokaci guda ya ji ta shiga ransa kuma har ya kyasa abinda tun da ya duro duniya bai taba ji ba kenan akan kowace mace. Ita ma Fauza ya bar shi akan ƙaunar Inna Abu ne ya shafe ta. Wani abu ne ya je na masa yawo a zuciya ganin yadda Fauza take ta nanike wa Inna Abu, amma Inna Abu bata kyare ta ba, sai ma jinta da take yi a jiki. Sai ya ji yana jin wani irin matsanancin kewar mahaifiyarsa, yana jin wani iri sosai a jikinsa. Shi ma so yake ya saka kai akan cinyar mahaifiyarsa ta riƙa shafa kansa kamar yadda ya ga Inna Abu na yi wa Fauza. Har abada na rasa mahaifiya, ni da maraya wanda bai da mahaifiya da mahaifi tamkar ɗaya muke, kamar yadda zai yi kuka kuma ba shi da wanda zai saka shi akan cinye ya lallashe shi. Ni ma Haka nake, banda mahaifiyar da za ta yi kuka idan na mutu, banda mahaifiyar da za ta ce Allah ya gafarta maka Ahmad, ya yafe maka zunubanka. Duka cikin zuciya yayi wannan maganar, amma jin saukar wani lafiyayyen maruka a bisa kuncinsa na hagu da na dama ya tabbatar masa da cewa a zahiri yayi maganar. Sun koyar da kai yayi yana zubar da hawaye, ba wai hawayen zafin marin yake yi ba, hawayen fitowar maganganunsa a fili yake yi. Bai san yadda zai fassara wa Inna Abu ta fahimce shi ba, amma ba wai yana nufin ita bata kai matsayin mahaifiya ba ne a gare shi. Idan akwai abin da ya fi haka, to ita ta kasance haka a gare shi, kuma har gaban abada ita uwa ce a gare shi. Sai dai shi abin da yake magana a kai shine ba a canja wa tuwo suna. Kowa ya san ba ita ce ta ɗauki cikinsa ba, ba ita ce ta yi naƙuda ta haife shi ba, sannan kuma ba ita ce ta shayar da shi ba. Ita kam ɗawainiyarsa kawai ta ɗauka, ta kuma tsaya tsayin daka a kansa da kuma ba shi tarbiyya kamar ita ta haife shi. Da a ce yana samun soyayyar uwa, to da shi zai iya cewa babu wanda ya kai shi sa'a a duniya, domin ya haɗa masa iyaye guda biyu masu matuƙar sansa. Ya san duk inda aka je aka dawo cikin faɗin duniyar nan ba za a taɓa iya canza Inna Ladi a matsayin sunanta na uwa ba. Wannan shine babban baƙin cikinsa. Sannan kuma idan Inna Abu bakinta zai ta motsawa ne akan yi masa addu'a da saka masa albarka har ƙarshen rayuwarta, ya san bai kai kaifin addu'a ƙwara ɗaya tal daga bakin mahaifiyarsa ba. To wannan shine babban baƙin ciki da damuwarsa a duniya. Dan ya sha saurarar wa'azozi daga bakin malamai daban-daban akan kaifin bakin uwa, walau na alkhairi ko kuma na sharri. Ta ce, Ahmad, ashe baka ɗauke ni a matsayin uwa ba? Ahmad, ashe a matsayin matar uba kawai kake kallo na? Ahmad, wallahi ina maka san da ko Fauza bana tunanin ina mata wannan san. Wallahi summa tallahi Ahmad, a matsayin ɗan ciki na ɗauke ka. Rana bar taɓa fitowa ta faɗi ban yi maka addu'a ba. Na san ban yi naƙudar ka ba, amma ka sani da mutum na iya mai da yaro ko ɗan wane ne cikinsa ya kuma yi naƙuda ya haife shi dan ya zamo ɗan cikinsa. Wallahi Ahmad, da na yi haka tuntuni, ko kuma in ce maka da yanzu haka da girman ka zan mai da kai ciki na na kuma yin naƙudar ka na haife ka, dan kawai in cike maka wannan gurbin, kai ma ka amsa sunan ɗan so, ko da kuwa hakan na nufin numfashi na na ƙarshe kenan. Tana gama faɗin haka ta ture Fauza a gefe, ta jawo shi ta ɗaura kansa akan cinyarta, tana shafa kansa tana kuma yin hawaye. Yana jin lokacin da hawayen yake sauka akan wuyansa, shi ma kuma nasa hawayen na sauka akan zaninta har kan cinyarta. Yace, inna ta, ki yi haƙuri, ba abin da nake nufi ba kenan, amma kuma ban san yadda zan miki misali ba ki fahimce ni, amma ina so ki sani bana tunanin akwai wata mace a cikin faɗin duniyar nan da za ta kai matsayinki a cikin zuciyata. Kullum ke da Abubakar da ku nake kwana nake tashi, wallahi saboda ko biyu kawai na dawo garin nan daga Lagos nan Ciranci na taho kai tsaye domin in fara ganin ki, ki kai ni in ga Abubakar. Wallahi in nake mahaifiya ce a gare ni, bayan Allah da manzansa ba ni da kamar ki innata. Wani irin rintse idanuwa Inna Abu ta yi tana shafa kan Ahmad ɗin tare da jin wani abu ya riƙe zuciyarta, sai ta ji wani irin tsoro ya lulluɓe ta lokacin da ya ambaci sunan Abubakar. Ita shaida ce akan irin san da Ahmad ke yi wa Abubakar. Ko yaya zai ji yanzu idan ya samu labarin sanadinsa mutane suka kashe shi? Ya ce, innar mu, na san yanzu Abubakar ya yi girma sosai ko wataƙila ma ya fi ni girma, kai ya ma fi ni girma, tunda ko da can ma da muke yara ya fi ni girman jiki, tsayi kawai na fi shi. Innar mu, kamar ke kika haife shi, domin yana da zafin zuciya kamar ke. Na tuna lokacin da yayi kamar zai mari Inna Murja a kaina, lokacin da ta yi min sharri wai na lalata Sakina. Yana kawowa nan ya cije baki yana tunano ranar da ba zai taɓa mantawa ba a cikin tarihin rayuwarsa, domin ranar ne ya faɗa hannu mara kyau. Wani irin kuka da Inna Abu ta fashe da shi ne ya saka Ahmad ɗin saurin miƙewa yana kallonta. Har wani irin shashshekar kuka take yi kamar numfashinta zai bar jikinta. Sannan ta kama hannun Ahmad ɗin duka biyu ta riƙe gamgam a hannunta. Lokaci guda wani irin zafi ya ziyarci hannun innar tasa, sannan ga wani irin jijjiga da take yi saboda kukan da take yi gaba ɗaya da zuciyarta. A gigice ya shiga girgiza kai yana kiran sunanta. Fauziya kuwa faɗawa kan Inna Abun ta yi, ita ma ta shiga rera kuka. Wani irin tsawa ya katsa wa Fauziyan saboda gaba ɗaya sun ruɗa shi. Tsawar kuma ya raɗa tsorata Fauziya, ta ƙara sakin wani kuka, sai kawai shi ma ya fashe da kuka. Gaba ɗaya duka su ukun sun rikita ɗakin, an rasa wa zai lallashi ɗan uwansa. Inna Abun ce ta yi ƙarfin halin riƙe hannunsa gamgam tare da kau da fuskarsa, sannan ta ce, sai haƙuri Ahmadu, Allah ya amshi abinsa. Mutane sun ɗauki fansar abin da kake yi wa jama'a a kansa ta hanyar daddatsa jikinsa da adda. Abubakar na gidansa na gaskiya Ahmadu. Wani irin fusge hannunsa ya yi daga riƙon da innar ta yi masa tare da wani irin ja da baya, ya haɗa bayansa da bangon ɗakin tare da saka hannunsa biyu ya dafe kansa yana wani irin nishi. Ya kasa kuka kuma ya kasa magana, sai wani irin nishi yake yi kamar zai mutu ko kuma zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta fito. Rarrafawa Inna Abu ta yi ta iso inda yake tana taɓa shi, amma gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Ta girgiza sosai, ta girgiza shi, ta yi ta kiran sunansa amma babu amsa, sai ƙarewa ɗakin kallo yake yi kamar mai taɓin hankali. Cikin sauri Inna Abu ta ɗauko kofin ruwan da ya sha ɗazu ta yi tofi a ciki ta shafa mata a fuska.
Duk da haka ya ɗauki kusan mintuna 5 kamun ya dawo hayyacinsa, duk da kuwa ba su ma yayi ba. Sai a lokacin ne wani irin kuka ya taho masa kamar zai mutu, shi ma ya ba Abubakar ɗan. Kuka yake yi sosai yana faɗin, "Wayyo Allah na, kai cona, kai cona, ni ba alkhairi bane, haihuwa ta asara ce, na yi sanadin mutuwar ɗan uwana mafi soyuwa a gare ni. Yau menene amfani na a cikin duniyar nan? Gwara ni ma in fita su kashe ni, kowa ya huta da bakin ciki na." Toshe masa baki Inna Abu ta yi tana girgiza kai tare da faɗin, "Ba laifinka bane Ahmad, ko kana gida ko baka gida, Allah ya riga da ya kaddara Abubakar sai ya mutu a wannan ranar. Dan Allah ka daina faɗin wannan maganar." Ya ce, "Har abada innar mu ba zan daina ganin laifina game da mutuwar ɗan uwana Abubakar ba. Na yi mugun da na sani mara amfani inna." Ta ce, "Ahmad, yanzu abu ɗaya ne Abubakar ke nema a wajenka, kuma ba komai bane illa addu'arka. Koke-koken ba shi bane zai nuna irin ƙaunar da kake yi masa. Addu'arka ce kawai za ta gwada masa irin son da kake yi masa." Saurin share hawaye Ahmad ya yi tare da faɗin, "Na bari innar mu, na bari. Insha Allah ba zan sake yi wa Abubakar kuka ba sai dai addu'a. Kuma na yi alƙawarin yin azumi guda 5, ladan ya tafi zuwa kabarin Abubakar. Allah ya gafarta maka Abubakar ɗina." Shirin ɗakin ya ɗauka, kowa da sake-saken da yake a cikin zuciyarsa. Ahmad ya ɗago ya kalli Inna Abu tare da faɗin, "Innar mu, dama dan ke da Abubakar kawai na zo garin nan. Idan na kwana 2 zan koma inda na fito, domin zama a garin nan ta damun miki zai yi. Tunowa da abin da ya wuce a baya zan riƙa yi a kowace daƙiƙa." Tsira masa idanu ta yi sannan ta saki wani murmushi mai ciwo tare da faɗin, "Ahmad, har kana ganin zan iya barin ka ka kuma tsallake mu ka tafi wata uwa duniya? To ka dawo kenan, kuma aure zan yi maka da 'yar uwarka Fauziya. Dama na jima ina faɗa mata insha Allahu ba ta da miji bayan ka." Saurin kallon Inna Abu yayi yana jin wani irin ƙaunarta tana ƙara huda zuciyarsa. Duk da bai da haufi a kanta, amma yanzu ya ƙara tabbatar da tsantsar karamcinta, duk da ta san wane ne shi, amma za ta iya haɗa zuri'a da shi. Gyara zama yayi ba tare da ya ce komai akan maganar da ta yi ba, ya soma bata labarin dukkan abin da ya faru tun barinsa Zaria da kuma wahalhalun da ya sha a hannun su Oga David da Abasho kamun ya amince da bukatunsu, da kuma amincewar da ya yi daga baya har zuwa ƙasashen wajen da suke yi, da kuma duka irin nau'in kayan mayen da yake sha har da silar freedom ɗin shi har ya samu ya zo Caranci wajenta. Wani irin kuka Inna Ladi ta kuma fashewa da shi tare da tura kanta cikin tsakanin cinyoyinta, tana kuma bubbuga kafafuwanta a ƙasa tare da jin wani irin raɗaɗi a cikin zuciyarta. Ta ce, "Yanzu abin da kai ta aikatawa kenan Ahmadu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Waɗannan mutanen sun cutar da kai Ahmad, shine kuma har kake faɗin zaka koma gare su? To ka sani babu inda zaka je wallahi. Ka gama zama a kaddararriyar Lagos ɗin nan har abada. Bari malam ya shigo, da an yi da sallar isha'i za a ɗaura maka aure da 'yar uwarka gata nan. Dama ni na jima ina faɗa mata cewa ba ta da wani miji da ya wuce kai, sai dai kuma idan bata yi maka ba kar ka ji kunya Ahmad, ka faɗa min dan Allah. Ni kuma duk cikin faɗin Caranci zan tsaya maka duk yarinyar da kake so don ka aure ta." Wani irin murmushi Ahmad yayi cikin zuciyarsa yana faɗin, ko da Fauza ta fi kowa muni a duniya fiye da Julaibib ɗin zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, zai aure ta ko da kuwa ba ta da ƙafa da hannaye, balle kuma zuƙeƙiya irin ta. Ai shi gata innarsa ta yi masa wanda baya tunanin akwai wacce za ta iya masa haka a duniyar nan bayan sanin halayensa. A zahiri kuma sai kallon Fauza yayi wacce ta rufe fuska da tafin hannunta, sai ya kuma sakin murmushi ya maida kallonsa ga Inna Abu tare da cewa, "Inna Abu, babu namiji a kaf duniya mai sa'a kamar ni. Samun mata daga tsatsanki wani babban nasara ce a wajena. Haɗa jini da ke kuma aljannar duniya ce a gare ni. Ba zan taɓa mantawa da karamcinki a gare ni ba innata. Innata, mai kike nema a duniyar nan wanda zan iya samo miki shi ya saka ki farin ciki mai ɗorewa? Ni kuma na miki alƙawari ko da zan rasa numfashi na sai na nemo miki wannan abin." Ita ma innar murmushi take yi tana kallon sa. Ta daɗe tana kallon sa ko murmushin bai bar fuskar ta ba. Hannunsa ta riko tare da faɗin, "Akwai abin da nake so Ahmad, akwai abin da nake nema. Ɗaya umarni ne, ɗaya kuma alfarma ce, amma faɗin su tsada gare su, farashin su kuma shine idan na faɗe su za a cika min, amma duk da haka ɗaya ne kawai yake tilas a cika min, ɗayan kuma alfarma ce dan Allah." Yace, "Innar mu, ki faɗa kawai, duka biyun umarni ne a wajena inna, dan Allah ki faɗa kai tsaye. Babu abin da ba zan iya yi miki ba a duniyar nan idan har zan iya. Dan Allah ki faɗa, kin ji innar mu?" Tace, "Kafin in fara faɗa maka umarnin da kuma alfarmar, zan so in fara baka wani labari tukunna. Ina so ka saurare ni da kunnuwan fahimta." Gyara zama Ahmad yayi tare da kallon innar da kyau yana faɗin, "Ina jinki innar mu." Ajiyar zuciya Inna Abu ta yi tare da sama bashi labarin tun tafiyarsa kamar yadda ita ma ta samu labari a wajen makota a can Zaria, da kuma wanda ta gani da idanuwanta, sauyawar mahaifiyarsa, nadamarta da kuma dalilin aikata abubuwan da ta yi masa sanadin tantagaryar jahilci, da kuma halin da mahaifinsa yake ciki a yanzu, wanda shekaru 11 kenan cif yana garkami a gidan yari. Sannan ta ɗora da faɗin, "Ahmad, umarni na farko a gare ka shine daga yau ka bar Lagos har abada. Zaka iya zama a duk garin da kake so, amma ban da garin Lagos.
Sannan kai da duk wani nau'in kayan maye kun yi hannun riga. Alfarma ta biyu kuma ita ce, don Allah ka yi haƙuri, na san abin da ciwo, ka yafe wa Ladi, ka je ka ga halin da take ciki ita da sauran 'yan uwanka. Saurin kallon Inna Abu yayi, hawaye na zubo masa, zuciyarsa kuma na wani irin suya da ƙuna. Tuni idanuwansa sun ne sun koma jajir, jijiyoyin kansa sun yi birɗin-birɗin. Ta ce, alfarma ce Ahmad, idan har da gaske ina son ka dole ne in faɗa maka gaskiya. Ahmad, wato ita uwa ko yaya take ba a taɓa ya da ita. Kar ka yi la'akari da abubuwan da ta yi maka, wallahi a kanta sai ka ga rayuwarka ta yi masifar lalacewa. Uwa ba a bar wasa ba ce duk yadda take, domin mafificin halitta sai da ya kira sunanta sau uku sannan ya kira sunan uba. Wallahi duk wanda bai bi uwa ba wuta ce makomarsa. Ahmad, mahaifiyarka tana son ka, domin babu macen da za ta ɗauki ciki har na tsawon wata 9 ta yi naƙudarsa ta kuma haife shi amma ta ce ba ta son sa. Gaskiya babu wannan uwar. Kaga duk soyayyar da nake maka Ahmad, wallahi ban kai mahaifiyarka ba. Ni kawai abin da na fita shine nunawa a zahiri. Amma a bala'in zuciya Ahmad ya ce, innar ce ke so na fiye da innar mu? Innar da ke son ka ne za ta ga an yi maka fyaɗe amma ta kasa taimaka maka? Innar da ta wargo ni tun daga ɗaki har na samu karaya biyu a hannuna? Innar da na kwana akan cinyarta lokacin da nake tsananin buƙatar taimakonta amma ta janye kaina da ƙarfi sai na bugu da ƙasa? Ban haƙura ba, na riƙe ƙafafuwanta ina roƙonta akan ta taimaka min amma ta fusge ƙafar tawa ta fice, ta kuma aiko min da warning akan in fitar mata daga ɗaki in koma inda na saba kwanciya. Idan ba haka ba ta shigo ta same ni za ta yi min mummunan duka. Innar da ta ƙi biya min kuɗin makaranta, innar da aka yi min sharri ta san gaskiya amma ta ƙi fitar da ni. Maimakon haka sai falla min marika da ta yi wanda ke nuna na aikata abin da ake zargi na da shi, har hakan ya yi sanadiyar halin da nake ciki a yanzu. Ita ce zaki ce tana so na fiye da ke innar mu? Ita ce zaki ce min duhun jahilci ne ya saka ta ƙi amsa ta a matsayin ɗanta dan kawai na kasance ɗan fari? Haba innar mu, akwai wacce ta kai dabba jahilci? Amma ki duba ki gani innar mu, idan ana ruwa ta gwammaci ta jike da 'ya'yanta su jike, sannan ga abinci tana gani amma ta gwammaci 'ya'yan su ci akan ita ta sanya baki. Tinkiya kuwa ko daga sunanta ma an san wace ce ita, wacce ko jirgin ƙasa ne ya biyo ta kanta ba ta matsawa sai dai ya take ta ya wuce, amma ta san 'ya'yanta. Inna, ko a cikin idanun innarsa Abubakar ban taɓa ganin rahama da tausayi na ba, kuma a haka ne zaki ce min wai tana so na fiye da ke innar mu? Inna, ni kan babu wani hujja da za a kawo min in yarda cewa inna na so na, ko da kuwa duniya za su taru a kaina. Na yafe mata saboda ke innar mu, tabbas na yafe mata, amma maganar soyayya ki ajiye ta a gefe inna, saboda alƙawarin da na ɗaukar miki zan je wajenta kuma zan kyautata mata a matsayinta na wacce ta ɗauki ciki na ta kawo ni duniya, amma bana tunanin wata shakuwa ko kuma doguwar alaka za ta iya shiga tsakanina da ita. Ki yi haƙuri innar mu idan na ɓata ranki. Ahmad ya faɗa tare da miƙewa zai bar ɗakin. Inna Abu ta yi saurin riƙo hannunsa tare da faɗin, ina kuma zaka je Ahmad, ka yi fushi da ni ne? Ta faɗa muryarta cike da rauni, domin dama ta riga da ta san fiye da hakan zai iya faruwa, amma a matsayinta na uwa dole ne ta faɗa wa Ahmad ɗin gaskiya. Ya ce, inna wallahi bana fushi da ke, ba kuma zan taɓa yin fushi da ke ba, kawai zan ɗan fita waje ne zuciyata ta yi sanyi. Gyaɗa masa kai ta yi, shi kuma ya saurin fita waje ya zauna a gindin bishiya, ya faɗa kogin tunanin abin da ya wuce a baya. Ganin zuciyarsa na masa wani irin zafi, bai san lokacin da ya saka hannu a cikin aljihun wandonsa ya fiddo wiwi tare da laita ba. Ya saka wiwin a baki zai kunna kenan. Karab suka haɗa idanu da Fauza wacce ke ɗauke da kaf ɗin silba a hannunta za ta kawo masa ruwa. Bai san lokacin da ya wurgi da murɗin wiwi ɗin ba. Kunyar duniya ta kama shi, dan sai yanzu ne ya tuna da alƙawarin da ya ɗaukar wa Inna Abu. Duk da cewa har cikin zuciyarsa yana da burin ya daina shan wiwi har abada da ma duka nau'ikan kayan maye, amma yanda ya zama addicted shine babbar matsala. Dan gaskiya kai tsaye ba zai iya dainawa ba sai a hankali a hankali. Fauziya yi ta yi kamar bata gan shi ba, ta kawo ruwan ta ajiye tare da faɗin, ya Ahmad ga ruwa ka sha in ji inna. Kai ya sunkuyar ya ce, na gode kanwata. Har ta kusa shiga gida ya yi gyaran murya ta juyo. Yana ɗan sosa kai ya ce, dan Allah kanwata kar innar mu ta jikin ji. Dan ya matsa fuska ta ce, me fa wani abun aka yi? Ai ni babu wani abu da na gani ballantana in faɗa. Wani irin murmushi ya sake mai faɗi tare da jin Fauza ta kuma shiga ransa sosai. Dan ga dukkan alamu yarinya ce mai sirri da kuma haƙuri. Ya ce, na gode kanwata. Ya faɗa, ita kuma ta yi murmushi tare da shigewa ciki. Jim kaɗan ta ƙara fitowa, kallo ɗaya ta yi masa tare da murmushi ta wuce shi. Bayan kamar mintuna 10 sai ga su ita da wanda yake kyauta zaton shine mahaifinta. Da sauri Ahmad ya miƙe ya nufe su tare da karɓar buhun kayan aikin gona da ke hannunsa. Ya duka har ƙasa ya gaishe shi cike da fara'a. Mahaifin Fauza ya amsa tare da shigewa cikin gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade